Wanda ya dace da 16 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na uku a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan sura, Suratul Hajji, a wannan gari namu mai albarka na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe a Nigeria. Da taimakon Allah Ta'ala, yau za mu tashi ne akan mafiya muhimmancin al'amura da mushirkai suka yi jayayya da Allah ba tare da ilimi ba, kuma suka bi shaidan, suka bi hanyoyin shaidan a wajen musunsu da jayayyarsu da Allah, shine qadiyatul ba'thi, qadiyar tashin alkiyama, ƙaryata tashin alkiyama, ƙin yadda da tashin alkiyama. Allah ya ba da dalilai a cikin karatun da za mu yi a yau, ingantattu da suke tabbatar da samuwar tashin alkiyama. Ko mushriki ya yadda ko bai yadda ba, ko kafiri ya yadda ko bai yadda ba, ko musulmi ya shirya ko bai shirya ba, lalle za a tada alkiyama. Ala anna alba'tha haqqun waqi'un, lalle tashi alkiyama gaskiya ne kuma tabbas sai ta faru. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Za mu tashi aya ta 5 daidai, faɗin Allah Ta'ala: ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min alba'thi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah madaukin sarki yake cewa, ya ku mutane, idan kun kasance fi raibin min albasi, kuna masu shakka fi amri i'adatikum ila alhayati marratan ukhra, akan lamarin dawo da rayuwarku bayan kun mutu karo na biyu, idan kuna shakka akan dawo da ku tashin alkiyama, lil hisabi yawmal qiyamati, dan ai muku hisabi ranar tashin alkiyama, to ku duba ku yi tunani daga farkon halittanku.
Idan har mutum yana shakka, idan har mutum yana ƙin yadda ko yana ƙin amincewa akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai tashe shi ba, ba zai iya dawo da shi ba, to ya duba farkon halittansa. Yin tunani akan sha'anin halittar mutum tun a farko zai taimaka ƙwarai da gaske wajen tabbatar da samuwar tashin alkiyama. Daman na gaya muku cikin abin da malamai suka faɗa, Suratul Hajji tana karantarwa, tana bayani dangane da tabbatar da samuwar tashin alkiyama da mai da martani da raddi ga waɗanda suke ƙaryata samuwar tashin alkiyama ɗin. Ya ce ku duba wannan yanayin halittanku na farko, zai kawar muku da shakkar da kuke ji na tashin alkiyama. Saboda alladhi awjadakum al-ijad al-awwala, ubangijin nan da ya samar da ku samarwa na farko, ya kuma halicce ku min turabin, daga turbaya, to qadirun ala i'adatikum ila alhayati marratan ukhra, yana da ikon ya sake dawo da ku zuwa ga wata rayuwar karo na biyu. In har faran halittar ku bai gagare shi ba, to ku ba yanda za a yi dawo da ku karo na biyu ya gagare shi, in akwai hankali a cikin tunaninku. Malamai suka ce al'ida aisaru min ibtida'il fi'il, dawo da abu, maimaita abu shi yafi sauƙi sama da fara shi. Yin mota da farko, ƙirƙirar mota da farko, shi yafi bawa bature wahala akan sake buga wata new model ɗinta. Noman gona da farko, a yi sassabe, a sare itace, a juya ƙasa, a cire duk kututture, a fara noma da farko, shi ya fi wahala akan noma ta shekara ta biyu ko ta uku. Da Allah ya samar da ku min adamin, da babu ku ya samar da ku, kuka yi rayuwar kuka gama, kuma ya kashe ku. Shi fa ya samar da ku, shi kuma ya kashe ku, kuma a ce tashin ku ya gagare shi? Ai babu hankali, babu tunani a cikin wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya matso da wannan ma'ana a cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Yace wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allahu akbar. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah shi yake farar halitta kuma shi yake dawo da halitta. Wa huwa ahwanu alayhi, shi yafi sauƙi ma a gare shi. Abinda kuke inkarin cewa Allah ba zai iya din ba, shi kuma ya ce wa huwa ahwanu alayhi, shine yafi sauƙi a gare shi. Walahul mathalul a'la fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim, tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, ku sani cewa Allah yana cewa inna khalaqnakum, ku da kuke jayayya akan kudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akan ikon Allah dangane da dawo da ku tashin alkiyama, kuna jayayya da shi ba tare da ilimi ba. Wannan jayayyar taku, to ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ku ne daga turbaya. Karo karo karo, Allah Ubangiji ya shimfiɗa ɗauri ɗauri, mataki mataki da ya halicci ɗan adam har kashi bakwai bakwai kai ɗaya. Na farko dai daga turbaya, na biyu daga ɗigon ainihin wato maniyi, shine min alaka, min nutfa, summa min alaka, sannan kuma sai ɗigon wato jini, daga jinin sai ya dawo mudgha. Mudgha shine ya zama tsoka, ma'ana asalin mu annabi Adam, daga annabi Adam sai aka fara halittar nan Adam daga ɗigon maniyi, daga maniyi sai ya zama jini, daga jinin nan sai jinin nan ya curu ya curu ya curu zuwa wasu kwanaki sai ya zama tsoka, shine mudgha, irin tsokar da za a iya sawa a baki a tauna ta. Sannan kuma sai ya fitar da ku tifla, jarirai. Daga tsokan nan sai a yi maka hannu, a yi maka kafa, a yi maka hanci, a yi maka cibiya, a yi maka baki, a yi maka kunne, a yi maka, a yi maka, a yi maka, a yi maka. Daga nan sai a ce ai wata 9 ta yi, ai mamanka lokacin haihuwarta ya yi, shikenan sai ta haife ka.
Shine thumma nukhrijukum tifla. Sannan sai kuma mutum ya ta girma har ya kai ƙarfinsa. Thumma litablughu ashuddakum. Mutum ya kai ainihin wato ƙarfinsa, ya kai shekarunsa, ya kai balaga, har ya kai dattijantaka, har daga dattijantakan ya fara tsufa, daga tsufan ya fara gajiya, har shi da kansa ya fara lissafin cewa kai, ya kamata ya tafi ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan sai kuma sai mutuwa kuma. Eh, sai mutuwa. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda Allah yake kashe shi ya mutu, bai ma kai wasu shekaru masu yawa ba. Nawa muka binne da sauran ƙarfinsu da lafiyarsu? Nawa ne kuma ana ta Allah Allah su mutu, sun ƙi su mutu? Yanzu wani yana nan ya cinye duk kuɗin gidan gaba ɗaya, yana ta ciwo, ga tsufa, ga ciwo, ga cin kuɗi, kullum zurubtun asibiti. Kullum aka kai shi ana tsammanin dai gobe dai za a dawo da shi dai babu ba rai. Wallahi tsohon nan sai a sake dawo da shi, bai mutu ba, yana nan sai ya gama cin rabansa tukunna, tunda bai kare cinyewa ba. Ba wanda zai tafi bai cinye rabansa ba. Akwai wanda za a mai da shi arzalil umur, mafi kaskancin rayuwa. Kaga mutum ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, har ya dawo yana fitsari a jikinsa, har ya dawo yana bayan gida kamar yadda yaro yake yi. Akwai tsohon da saboda tsufa ya kai ga in yayi bayan gida sai ya ci bayan gidan. Akwai wanda an dawo ana ɗaura masa famfas kamar yadda ake ɗaura wa yaro ƙarami famfas. Famfas, saboda baya iya yin kashi da kansa, sai an masa tsarki, fitsari sai dai ya a jikinsa, ba zai iya zuwa banɗaki ba, ba zai iya tashi ba, ba zai iya wanka ba. Arzalil umur. Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan wannan yana nuna mana ubangijin da ya bi da ku wannan hanya kuma sai ya gagara tashin ku, ya muku hisabi, ya muku lissafi. Ya kamata ku ƙara tunani. A wannan aya ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayanin jidalin waɗannan mutane. Suna jidali ne akan alhashr wal ma'ad, tashin alkiyama da makomar mutane. Kuma ya faɗi dalilai guda biyu akan haka. Dalilin farko, shi kansa halittar ɗan adam ɗin, farar halittar ɗan adam ɗin dalili ne na cewa lalle akwai tashin alkiyama. Sannan kuma da yanda ya raya shi a matakai kamar yadda na irga muku, daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Akwai wani dalilin kuma da Ubangiji ya yi bayani dangane da abin da yake muke gani a ido a ƙasa. Wannan ƙasar da muke gani, tanaqulul ardi min halin ila halin, yanda ƙasa take canjawa daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Mai hankali a hankalce idan ya duba yanda ƙasa take rayuwa, yanda Allah yake saukar da ruwan sama ta yi kore shar, ƙasa ta sha ta ƙoshi, ta fitar da tsirrai kore shar har a zo a girbe su, kuma ta zo ta daɗa bushewa ta zama ba komai. Wa taral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kaga ƙasa a bushe, shine hamida, tana ƙeƙashe, amma idan Allah ya saukan mata da ruwa sai kaga ta sha ruwa, ta ƙoshi, ta haɓaka, ta yaɗu, ta ƙaru, warabat, sannan ta yi ta fitar da tsiro-tsiro kala-kala mai banƙaye, min kulli zaujin bahij. Kaga masara, masha Allah, ta yi kore shar, kaga gero ya yi kore shar, kaga dawa ta yi kore shar, iska tana kaɗawa, yabanya abin kyau. Bayan wata 2, bayan wata 3, wallahi sai ga ana sare wannan masarar, ta yi jajawur saboda lokacinta ya ƙare. Kuma haka za a yi ta dasa ku, ku zo ku yi yarintarku, ku yi samartakarku, ku yi ƙarfi, ku yi lafiya, ku yi aure, ku gina gidaje, ku hau motoci, ku saka rigunan da kuka ga dama, ku ci abincin da kuka dama, ku gina gidajen da kuka dama, ku yi abin da kuka dama. Daga baya kuma Allah ya zo ya ta girbe ku kamar yadda ake girbe dawa ake girbe masara. Babu wani wanda zai tabbata a duniya, kowa sai ya je, ba wanda ba zai je ba. Da wani zai makale ya ce ni ban yadda ba, ni ba zan tafi ba, wallahi sai ya tafi, yana so ko baya so. Wannan ma dalili ne da yake nuna mana lalle mai hankali ya kamata ya gane cewa akwai tashin alkiyama. Idan har shari'a ta zo ta yi bayani, Akan za a mutu kuma za a tada alkiyama, ai hankali lafiyayye kamata ya yi gaskata wannan. Wa annahu waqi'un la mahala. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Anan Allah yana magana da mushrikai a matakin farko, waɗanda suka ƙaryata tashin alkiyama saboda ba su yadda da cewa alkiyama za ta tashi ba, da waɗanda suke tare da su akan tunanin ƙaryata alkiyama, ba su yi shiri ba don zuwan alkiyama. Da yawa a cikin mutane akwai wanda wallahi ba su yarda da kiyama ba. Akwai musulmi da ya buɗe baki yake cewa wai ana ta cewa mutane wai kiyama kiyama, wai waye je ya gano ne ya gani? Musulmi ne yake faɗin wannan, wai ana cewa tashin kiyama tashin kiyama, wai waye je ya gano? Tunda ba wanda ya je ya gano, shi a wajensa me ƙarya ne kenan. Ku yi tunani a farkon halittan ku, ya ku mutane, ku duba ku gani irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake halittan ku, sannan kuma ya zo ya kashe ku. In kuntum fi raibin min al-ba'thi, ay anna ma'a kaunikum fi raibin, wato kuna kasancewa cikin shakka da kokwanto dangane da ƙarfin Ubangiji da mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala akan tashin alƙiyama, to ku duba irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ku min turabin, daga turbaya. In kuntum fi raibin min al-ba'thi fanzuru ila mabda'i khalqikum liyazula raibukum. Ku duba farkon halittan ku dan shakkar ku ta kauce. Allah ya ce mun halicce ku daga turbaya, kuma babanku shine asalin turbaya, Annabi Adam. Ka duba Annabi Adam da Allah ya zo don burgewa irin ta Allah, da nuna isar mulki da sarauta irin ta Allah, da buwaya irin ta Allah, da ya zo zai halicce shi, sai halicce shi da ƙasa yumɓu. Ina ƙasan da wajawa suke gina tukunya? Wannan ƙasar wanda idan aka gina ta, in ta bushe aka ƙwanƙwasa ta tana ƙara. To da irin wannan ƙasar aka halicci Annabi Adam. Allah ya mulmula shi da hannunsa. Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, in ji Allah, astakbarta am kunta min al'alin. Ya kai shaidan, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannayena, irin hannun Allah da ya dace da shi? Girman kai kake koko kana cikin masu nuna ɗagawa da nuna isa? Da hannunsa da ya dace da shi tabaraka ta'ala ya halicci Annabi Adam. A jikin haƙarƙarinsa ya kankari ƙashinsa da tsoka, ya halicci matarsa Hawwa'u. Duba burgewa. Tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u kuma sai aka fitar da ruwan maniyi. Wannan ruwan maniyin shine kuma ya zama asalin halittan kuma sauran ɗan Adam daga nan har zuwa tashin alƙiyama. Sai Allah ya halicce mu. Allah ya ce ɗan Adam ya khruju min baini sulbi wat tara'ib, tsakanin maniyin namiji da yake fitowa daga tsatsonsa da kuma maniyin mace. Dole sai maniyi guda biyu ya haɗu, ruwan mace da ruwan namiji. Idan aka samu ruwan mace yayi yawa a lokacin da aka yi alaƙar aure da Allah ya kaddara samun haihuwa, in ruwan mace yayi yawa sai ɗan yayi kama da uwarsa. Idan ruwan mace yayi kaɗan, to sai ɗan yayi kama da ubansa. Idan kuma ruwan maniyin na mace ne ya fara zuwa a lokacin da suka sadu, to idan na mace ne ya fara zuwa da lokacin suka sadu, to da ikon Allah ɗan sai ya zama mace. Idan kuma namiji ne ya fara, ruwan namiji ne ya fara zuwa, azkara bi iznillah, in ji Annabi, ɗan sai ya zama namiji da ikon Allah. Waɗannan su ne sifofi guda biyu da malamai suka yi bayani kamar yadda ya zo a hadisi. Yaya ake samun namiji? Yaya mace da namiji za su haɗu sai su haifi ɗa namiji? Yaya mace da namiji za su haihu sai su haifi ɗa mace? Yaya ake yin ɗa ya yi kama da ubansa ko ya kama da uwarsa? Ko kaga bai yi kama da uwarsa ba amma ya yi kama da ubansa, ko kuma bai yi kama da ubansa ba ya yi kama da uwarsa. Lokacin da maniyin wanda ya fi yawa, to sai ɗan ya ɗauki kama irin nasa. Shi yasa za ka ga ɗa namiji amma kuma yana kama da uwarsa. Gashi namiji ne amma ya yi kamar uwarsa ya yi. Akwai maza masu kamar mata. Ko kuma ka ga mace ce amma gaba ɗaya ta ɗauko kaman ubanta, fuskarsa irin na ubanta, ƙafafuwanta irin na ubanta, saboda uban shi ya ɗauke kamar a lokacin saduwar. Ko kuma gashi sun haɗu amma kuma sai a yi ta haifan mata. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Yanzu duk wannan cikin hikimar Ubangiji yake halittar duniya gabaki ɗaya.
Amma sai wani ya zo ya zauna ce wai babu tashi alkiyama, wai Allah ba zai tashi kiyama ba. Wannan hauka ne, ba karamar hauka ba. Fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicci babanku Annabi Adam daga turbaya, daga shi kuma aka halicci matarsa Hawwa'u, sannan ta hanyar su aka samu tanasul, hayayyafa da yaɗuwa, aka haife ni, aka haife ka, aka haifi iyayenmu gabaki ɗaya. Manzo Allah ya ce, ya ku mutane, kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkan ku gaba ɗaya daga Annabi Adam kuke, Annabi Adam kuma shi daga turbaya yake. Asalinmu na farko, duk wani ɗan adam da ka sani asalinsa turbaya ne, ƙasa ne. Wannan ƙasar da yau idan ta taɓa ka kake kaɗa rigarka, wannan ƙasar da yau in aka watsa ma ita sai a yi faɗa da kai, sai ka je kotu. Allah ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar nan muka halicce ku, kuma cikin ta dai za mu mai da ku. Ƙasar da baka so, ƙasar da kake ganin ƙazanta ce, daga ita aka halicce ka, kuma idan ka mutu can za a mai da kai. Gatan ɗan adam shine idan ya mutu a tona rami a binne shi, malam. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin wannan ƙasa ɗin dai za mu ciro ku har yanzu. Asalinka ƙasa, makomarka ƙasa, kuma daga ƙasa za ka fito insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan mun halicce ku shine wannan asalin ku, Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Sannan kuma summa min nutfatin, Allah ya bayani matakin halitta na biyu, min atwaril khalqi kenan, khalqil insani. Mataki na halittar dan adam shine min nutfa. Wannan nutfa ana nufin wato digon maniyi. Idan namiji ya sadu da mace, to sai ya fitar da maniyi, sai ta fitar da maniyi, sai maniyi ya haɗu, sai su haihu. Abun mamaki, ko da mace tana da rauni ba za ta iya ɗaukan ciki ba, ko ba za ta iya riƙe cikin ba, wannan maniyin nutfa ɗin da Allah ya faɗa, yanzu zamani ya kai ga ana iya tsiyayo maniyin namiji, a tsiyayo maniyin mace, ko a tari maniyin namiji, a tari maniyin mace, sai a haɗa shi a cikin kwalba. Da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma ya ɗauki wani lokaci, sai kuma ya zama mutum. Dan a nuna ma asalin halittar ɗan adam daga wannan ruwa na maniyi ne aka halicce shi. Wai meye hikima? Dan a nuna ma kaka yi girman kai. Kaga mutum ya sha babbar riga ko ya sha kot ko ya sha abin nan, yana nuna isa da kambama. Amma meye asalinka? Me tushenka? Babanka ma dai asali Annabi Adam dai daga turbaya aka halicce shi. Kai kuma daga maniyi aka halicce ka. Maniyin da in ya zuba a jikinka sai ka yi wanka, idan ya fito a jikinka sai ka yi wanka, in ya taba jikinka sai ka tsaftace. Don a nuna maka ɗan adam fa ba fa komai ba ne ba. Bai kamata ya nuna girman kai, ya nuna isa, ya nuna ɗagawa ba. To Allah ya ce sai muka halicce ku daga nutfa. An nutfa a Larabci ana nufin alma'ul qalil, ɗan ruwa kaɗan, ɗan ɗigo kaɗan. Abinda ake nufi a nan alma'ul mukhtalitu bainar rajuli wal mar'a, ruwan da ya cakuɗa tsakanin ruwan namiji da ruwan mace inda jima'i, lokacin da suka yi jima'i kenan. Shine aka yi ta'abiri al-mu'abbaru anhu bil mani, wanda aka yi masa ta'abiri aka ce sunansa mani. Sai mataki na uku na halitta, summa min alaqa. Daga digon mani nan in ya shiga cikin mahaifa, in ya dan ɗauki wasu kwanaki da za mu zo mai bayani a hadisi, sai kuma ya zama jini. Abin mamaki, farin abu fari sol, yanzu kuma sai ya zama jajawur. Wani abu sai Rabbul Izzati, Ubangiji mai cikakken iko da isa tabaraka wa ta'ala, ya mai da fari sol ya zama jajawur ba tare da an haɗa wani sinadari, an ɗauko wani abun gaurayawa an gauraya an canja masa kala ba. Kawai wani lokaci zai ɗauka sai da ja, sai ya zama wani abun da ake ce da shi wato jini. Al'alaka jam'insa shine alaq. Abin da ake nufi da alaq shine qit'atun min ad-dami, wani yanki na ainihin wato jini, amma addamul jamid, sandararre ko daskararren jini, wanda daga annutfa ne ya dawo al'alaka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin karo na huɗu na halittar dan adam, at-tawrur rabi' kenan. Summa min mudgha, sannan sai dan adam sai ya zama mai mudgha. In an ce mudgha ana nufin qit'atun saghiratun min al-lahmi tatahawwalu ilaiha al-alaqa, wani yanki dan ƙarami na nama. Ina dan yankan nama ƙarami da kake sawa a baki ka taune shi ka hada da lomar tuwo, shine ake ce da shi mudgha. Kowane dan adam kafin ya zo duniya sai da ya zama mai mudgha, Ya zama wannan tsoka irin wacce a iya tauna ta. Daga nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma ya zo ya hura masa rai, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sai ya sa mala'ika sai busa masa rai. Wannan tsokar da a tsaye take ba ta motsi, sai Allah ya turo mala'ika, summa yursalu ilaiha almalak, sai a turo mala'ika, fa yanfukhu fihi ruh, sai ya busa wannan tsoka rai, kawai sai ta fara motsi. Tsoka ce kadai, babu kashi, babu ɓargo, babu ruwa, babu jini, tsoka ce zallanta, amma sai ta fara motsi. Mace tana ta zirga-zirga, tana ta yawo, tana kaiwa da komowa. Allah yana daɗa ƙara girman tsokar, tana girma har a zo a fara yin kai, a zo a yi yatsu, a zo a yi ƙafa, a zo a yi cibiya, a zo a yi hanci, a zo a yi baki, a zo a yi hanjin ciki, a zo a yi ɓargo, a zo duk a cikin wata nawa? Duk a cikin wata 9. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya nuna muku akwai Allah ba? Akwai matar da ta taɓa sanin lokacin da ake wannan likitancin a cikin cikinta? Free of charge, naira 1 ba ta biya. Yanzu akwai wata matar da ta sani cewa ai ta san lokacin da mala'ika ya zo yake busa rai a ɗan da ke cikin cikinta? Akwai matar da ta isa ta ce maka yanzu ɗana an yi masa hannun dama sauran hannun hagu? Ko an yi masa ƙafar dama an yi sauran ƙafar hagu? Ko akwai wadda ta ce za ta ce an yi masa baki, an yi haƙwaran, an yi masa harshe saura maƙogoro? Malam, su maƙogoro, su hanci, su kunne, su gashi, su wane ne? Malam, duk fa a cikin cikin uwa fa duka Allah yake wannan shiri fa gabaki ɗaya, duk ba mu sani ba. Ta yanzu ubangijin da ya yi wannan, wai sai a ce wai ba zai iya tada mutane gobe ba? Mutane kurin su zo su miƙe kafa su yi ta ta'adi, su yi ta barna a bayan ƙasa, wai su ce wai Allah ba zai tashe su ba, wai ai idza mitna wa kunna turaban, bayan mun mutu mun zama turbaya, a inna lamab'usuna khalqan jadida, yanzu wai Allah zai sake tashi mu sabuwar halitta? Akwai mara hankali, mara tunani da ya kai wannan? Ka yadda an yi maka wannan, amma sai ka ce baka yadda za a tashe ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Wannan mudgha din, wannan tsoka din, kalmar mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa sifa ne na wannan mudgha, sifa ne na wannan tsoka din. Me ake nufi da al-mukhallaqa da ghairi mukhallaqa? In an ce al-mukhallaqa, ana nufin tammatul khilqati ko tammatul khalqi, tsoka a yi ta mai cikakkiyar halitta, salimatun min al-uyubi, wanda ba ta da wani aibu, shine mukhallaka. Akwai wanda za a halicce shi da cikakkiyar halitta a cikin cikin mahaifiyarsa. Akwai ghairu mukhallaqa. Ghairu mukhallaqa ita ce wadda ba ta da cikakkiyar halitta. Akan halicci wasu zaka ga suna da naqisatul khalq, wani kaga an halicce shi da ido ɗaya, wani kaga an halicce shi ba a yanka gaban ba, kamar mace. An sha haifan mace kaga ba a yanka gabanta ba, ko kuma kaga namiji gaban nasa ya fada, sai an je an yi aiki an fito da shi, ko kaga babu kaza babu kaza, shine wa ghairi mukhallaqa. Wasu malaman sun yi fassarar wannan da ba wannan ba, suka ce in an ce al-mukhallaqa, wato sun ana nufin al-mustawiya al-malsa min an-nuqsani wal aibi, halittar da aka halicce shi lafiya tar, kaga an halicci jariri komai nasa 100% ba abin da babu, sai dai kuma ɗan ƙarami zai fito. In hanci kake da gadara da shi, shi ma yana da hanci, amma ɗan ƙarami. Idan baki ne, shi ma yana da ɗan bakinsa. In makogoro ne, shi ma yana da shi. In yatsa ce, shi ma yana da shi. Komai yana da shi, ya fito yana jiran shi ma a bashi yan kwanakinsa da shekarunsa ya zo a ta fafatawa da shi. Ɗan adam kenan, ɗan rikici, ɗan tada hankali. Akwai waɗanda ake halittar su wato mutafawita, wani ya fi wani, wani za ka ga yana da akasin haka, wani ya fi wani, halittarsa ta fi wani cika, shine wa ghair wato mukhallaka. Kaman gairu mukhallaka wanda halittar bai gama bayyana ba gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi haka. Wasu malaman suka ce mukhallaka wanda aka sa mata rai, wa gairu mukhallaka da wanda kuma ba a sa mata rai ba. Akwai ɗan da za a haife shi babu rai, ya mutu gaba ɗaya. Haka a mace za a haife shi, wanda za mu zo mu tattauna insha Allah hukuncin ɗan ɓari, za a yi masa sallah Ba za a yi masa sallah ba. Duka wannan abun Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce linubayyana lakum, mun yi ne don mu bayyana muku ƙarfin mulkinmu, mun yi wannan halitta ne don mu bayyana muku ƙarfin sarautarmu, ƙarfin isarmu, don Allah ya nuna muku ya isa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Yace khalaqnakum ala hadha an-nahw al-ajib, muka halice ku akan wannan yanayi mai ban mamaki, fi tilkal atwar al-badi'a, a cikin wannan mataki mataki masu banƙaye, linubayyana lakum kamalu qudratina, dan mu muku bayanin cikar ƙudurarmu da isanmu, wa balighu hikmatina, da kuma ainihin hikimar mu wadda ta kai matuƙa, wa annana la yujizuna i'adata kulli hayyin ila alhayati ba'da mautihi. Kuma Allah ya ce dan mu nuna muku dawo da rai, duk abin da ya mutu, mutuwarsa dalili ne cewa za a tashe shi. Idan mutum yana ganin ba za a tashe shi ba, to ya hana kansa mutuwa. Idan dai ka hana kanka mutuwa, to shikenan ba za a tashe ka ba kenan. Amma mutuwarka dalili ne na cewa wallahi sai an tashe ka. Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, muna tabbatarwa a cikin cikin mace, mu tabbatar da ɗa zuwa ga wani ajali, wato wani lokaci ambatacce. Wani ya wata 9, wani ya wata kaza, wani ma kaga har ya haura wata 9 din. Ai wa nuqirru wa nuthbitu fi arhamil ummahati ma nasha'u iqraruhu wa thubutuhu fiha, abin da muke so mu tabbatar da shi ya tabbata a cikin cikin mahaifiyar, min al ajinnati wal ahmal, ya'yan jarirai da ciki, ki zuwa wani lokaci sananne. Allah shi ya san lokacin da za a haifi mutum. Na'am, bature yana rubuta EDD, expected date of delivery, EDD. Shi ma ka ji expected ya ce, wai tsammani kenan, bai da tabbas. Da kwamfutarsa da ainihin na'urarsa da abin bincikensa, sai a rubuta mace idan ta je in ta je awo, sai a sa mata EDD ɗinki ranar kaza ga watan 7, expected date of delivery, ana tsammanin nan zaki haihu. Allah shi ne ya kamata ya bada exact date of delivery, ma'ana tabbataccen ranar haihuwa. Wannan Allah ne kaɗai ya sani, saboda baturen ma yana iya failing, kwamfuta tana iya failing. A ce za ta haihu sati 2 kafin watan August, sai ta zo ta bari har August ɗin ta zo ta shanye August ɗin gaba ɗaya, har ma ta shiga sabon wata ba ta haihu ba. Kuma likitan da ya rubuta mata wannan ɗin yana nan yana zare ido, ba yanda zai yi, saboda lokacin da Allah ya ga dama ta haihu bai yi ba. Wata kuma an ba ta sati 2 kafin kaza, sai kaga kafin sati 2 kuma ta haife ɗan, har ma ta zo ta ce ai gashi nan ta haife shi. Likita yana cewa ya aka yi kika haihu? Ta ce Allah ya kaddara. Kenan Allah yakan iya kaddara lokacin da ya ga dama a haifi ɗa, lokacin da ya ga dama kuma ya mutu. Haka Allah yake tabaraka wa ta'ala. To wannan shine wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Zaka ga wani dan kafin ya kai ajali, ya kai watannin da za a haife shi, sai Allah ya kashe shi har ma a yi barinsa gaba ɗaya, sai ya riddige a cikin cikin mahaifiyarsa. Da ta zo ta gamu da wani abun tsoro ko tashi hankali, sai ta je ta zubar da shi gaba ɗaya, sai ya bi jini. Shi kan wannan ɗan ɗan bari ne, bai ma zo duniya ba, ballantana ya rikici. Wani kuma za a bari ya fito, sai ya fito duniyar an sha wahala a kansa, an kashe kuɗi wajen awo a kansa, an kashe kuɗi wajen haihuwa. Wani wallahi in aka gaya maka labari dangane da wahalar da uwarsa ta sha kafin ta haife shi, wato akwai abun akwai tausayi. Ta gama wahala, amma kuma ya zo ya samu duniya ya manta da ita. Mahaifiyarka za ta iya baka labari ta ce babu cikin da ya bani wahala irin ka, babu ɗan da har aka ɗauke tsammani za a haife, wato ba za a haife shi ba irin ka, an sha wahala haihuwarka, amma kuma kai ne ɗan banza a gidan, baka da tausayi, baka da jin ƙai. Har ma mutum ya zo buɗe baki yana jayayya da mahaifiyarsa, ta faɗa ya faɗa, har ma ya ce ke ɗin me? Subhanallahi alazim. Gwanda ma uba, shi uba tasa da sauƙi, ana haihuwar ma galiban ma yana bacci, yana kwance yana ta munshari, musamman ma in yana da wata mata ma yana wani ɗakin ma can, ita ko wacce tana ta ihun naƙuda. Za a zo a haihuwa, sai dai daga baya aljihunsa zai gaya masa, amma wahala haihuwa bai san da ita ba. Shi yasa aka ce manzo Allah aka tambaye shi, wani ya tambaye shi, mana haqqun nasi bi husni sahabati, wa ya fi cancanta a cikin iyaye guda biyu in kyautar zamantakewa da su? Yace ummuka, mahaifiyarka. Wani ban Allah ya dada tambaya ce summa man, sannan waye a cikin babana da mamana wa ya fi kamata in kyautata wa oba?
Ya ce ummuka, mamaka. Wannan mutumin ya daɗa tambaya, ce ya Rasulullahi, wa ya fi kamata an kyautatawa? Manzo Allah ce na ce mamarka. Sau uku aka ce tsohuwarka. Sannan mutumin mai tambaya mai naci ne ya ce thumma man, yana so ya gane dai matsayin uba dai a ina yake. Sai ce summa abaka, sannan sai babanka. Sai da aka ce uwa ɗaya, uwa biyu, uwa uku, ma'ana sai ka bata 30,000 sau ɗaya, 30,000 sau biyu, 30,000 sau uku, sannan ka ba wa babanka 30,000. Idan kai haka baka saba wa Allah ba. Allah ba wa iyaye maza haƙuri. Wani ya zo yana cewa, ya ce malam, ya kamata ku gyara wa'azin nan naku gaskiya, kuna sa yara suna rena maza da iyayensu. Wai sai a ce wai yaro wai uwarsa, uwarsa, uwarsa. Ba gashi nan sun tare a wajen iyayen suna mana wulakanci. Wani ne yake faɗa haka, wai 'ya'yansa suna wulaƙanta shi sun koma wurin uwarsu. A'a, bai kamata su wulaƙanta ubansu ba. Uba ma yana da matsayinsa. Ba sai da ya bata ta ci ta ƙoshi ta haife ka ba? Ba sai da ya je shuka da noma aka ci aka surfa aka niƙa aka same ka ba? Ba sai da ya je ya kawo ba? Ba shi yayi kaza yi kaza ba? Ai bai kamata a manta da shi ba. Uba yana da matsayinsa ƙwarai da gaske. Allah ya ce summa nukhrijukum tifla, sannan sai mu fitar da ku a matsayin jarirai. Wannan shine at-tawrul khamis kenan min atwar khalqil insan, mataki na biyar. Mu fitar da ku daga cikin cikin iyayenku bayan kun kai wani lokaci kamar wata 9 da mace take haihuwa, ko shekara 1 ko na makamancin wannan da sauransu. A fitar da ku kuna yara ƙanana, ba ka iya komai fa. Idan aka zo fitowa za a haife ka, wallahi idan ba a tare ka aka riƙe ka ba, faɗuwa za ka yi maka mutu. Sai an riƙe ka, a zo a ɗora ka akan wani abu, kana cikin tsumma. Lokacin ba ma kowa yake iya ɗaukan ka ba, saboda in wanda bai iya ɗauka ba ne sai ya ɓalla jariri. Dan duk wanda ya kuskure ya zo ya kama jariri ya riƙe shi da hannu ɗaya zai ɗaga, gutsurewa zai yi. In sabon haihuwa ne ba a yi, sai ya karye, sai a masa illa. Sai wanda ya iya ɗaukan jariri. Kai ɗin nan da kake taurin kai a yau, ba irin wahalar da ba a sha a kanka ba. Kullum aikinka bacci, kullum. In ka ga ka tashi yunwa kake ji sai kai kuka, ka zare ido a baka nono ka sha. Ba mai yawan bacci a duniya irin jariri. Haka za ka yi ka gama, har ka zo ka yi wayo, ka fara shan nono kana riƙewa, har a zo a yaye ka, har ka zo kana rarrafe, har ka zo kana zama, ka zo kana rarrafe, har a zo ana ma tafiya fa, an koya mutum fa. Kowanne ma a ciki sai da aka yi mai ta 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 tafiya, ta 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 tafiya tafiya. Kowanne a cikin mu sai da aka yi masa wannan. Wallahi ba wanda bai karkada kafa sai ta faɗuwa ba. Amma yanzu za ka ga mutum da tsiya irin ta sai ya ruga da gudu daga nan har Billiri, sai dai an tsaye da shi. Ina fata ana fahimta. Allah yana nuna mana irin yadda muke, mu ba komai ba ne, amma ba mu ganewa. Allah ya ce a summa litablughu ashuddakum. Wannan shine mataki na shida. Sannan sai ku kai ƙarfin ku, shine ashudda. Idan an ce ashudda, quwwatul insan kenan, wa shiddatuhu, wato washi'alu hararati, lokacin da ka kai ƙarfi, ka kai samartaka, ka kai fawa, lokacin da za ka katuwar bishiya ka ce a baka gatari za ka sare ta, lokacin da in an zo abu mai nauyi za ka ce za ka iya ɗaga shi, balagta ashuddaka, ka kai matsayinka. Lokacin da za a yi wani abu na fawa na ƙarfi, kai ne za ka yi. Amma akwai lokacin da wallahi ba za ka iya komai ba. Ko zama a nan ba za a iya ajiye ka ba a nan gurin, ba za a zauna saboda baka kai ba, lokacin ka bai kai ba. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai iya kai ku wannan mataki, ku yi duk abin da za ku yi, har ku zo ku yi yaƙi, ku samu kamalul quwwa. Mutum ya ɗau makami ya je ya yaƙi wani, ya kashe wani, ko ya tsallaka gidan wani, ya daki wani, ya karɓi kuɗinsa, ko ya tsaya a bakin titi ya riƙe makami ya sari wani ya karɓi kuɗinsa, ko ya je ya zina, ko ya wani makamanci wannan, ko kuma ya kai balagar hankalinsa. Shi ma litabulugu ashuddakum. Da baka da wayo, da wawa ne kai, yaro ne ƙarami, baka san hankalin kanka ba. Da in ka ga ₦100 ma yaga ta kake yi. Amin. To kaga, amma yanzu ka san kafi naira, ka san ₦100 tana da muhimmanci a wajenka saboda hankalinka ya kai. Amma yanzu yaro zaka bashi 1000 ma sai ya yayyaga ta. Kai yarin ya rayuwar yarinta tana da daɗi. Eh, tana da daɗi yarinta. In ka tuno lokacin da kake gara taya, lokacin da kake guje-guje, lokacin da kake abin da ka ga dama, rayuwar mai daɗi. Amma yanzu idan ka tuno Takaliful hayati sun hauka, nauyin iyali, nauyin 'ya'ya, rashin lafiya, nemo a ci, nemo a sha, ga uwa na jira, ga 'ya'ya na jira, ga kannansu na jira, ga baban naka shi ma ya gaji, shi ma jira yake yi, ga wasu kannanka 'yan mata su ma sun girma, aure za su yi, kai suke jira. Dukkan masifar duniya da nauyi ya gama haɗuwa a kanka. Nan da nan zaka ga furfura ta lulluɓe ka wallahi. Shayyabatni hudun wa akhawatuha kenan. Rayuwa kenan yau da gobe. Shine sai ka ga mutum yaya zai yi, ya yadda cewa yanzu nauyi ya hau kansa. Daga nan kuma sai ka ga mutum ya fara lissafi, yana kame kame kuma. Daga nan kuma sai ga an tafi kabari. Allah ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Ai ya ku mutane, ku sani cewa akwai wanda yake kaiwa matsayinsa na ƙarfi a rayuwa, akwai wanda yake mutuwa qabla dalika. Wani duk kafin ya kai wannan ƙarfin sai ya mutu. Wani yana ɗan yaro yana wasan ƙasa yake mutuwa. Wani rijiya ya faɗa yana yarrafe ba a sani ba. Wani gobara aka yi ya ƙone. Wani kuma yana yaro ciwon malaria ya kashe shi. Wani kuma annoba aka yi ta ciwon hangu ya kashe shi yana yaro ƙarami. Wani yana firamare ya mutu. Wani sai da ya je sakandare. Wani yana ganiyar matashinsa, bai kai ma matsayin ya aure ba, duk Allah ya ɗauki ransa. Shine wa minkum man yutawaffa. Kenan ba kowa ne ake barinsa ya kai iya matsayin shekaru masu yawa ba. Wani kuma za ga ya daɗe, wani za ga ya shekara 100, ya shekara 80, ya shekara 90, ya shekara 100 da wani abu, ƙauƙau haƙwaransa ko ɗaya bai zuba ba, bakinsa kuma tar yana magana. Amma wani kuma tun daga shekara 20 da 30 sai a kashe shi, sai ya mutu, ciwo ya kama shi ya ƙi warkewa. Wani kuma sai ga ya je ya yi haɗari, lafiyarsa ƙalau, yana cikin ganiyarsa, sai a haɗari sai ya mutu. Wa minkum man yutawaffa kenan. Akwai wanda Allah yake kashewa kamar yadda kun riga kun sani, ba sai an buga muku misali ba. Allah mai hikima kenan. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri. Akwai wanda kuma yake dadewa a duniyar, ya ta tsufa, tsufar har ta wuce hankali, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, har ya da yana tsince tsince kamar mahaukaci. To irin wannan rayuwa ta arzalil umuri ne ba a santa, dan ba ta da daɗi. Mutum ya tsufan da zai zo yana kashi a jikinsa, ya tsufan da zai zo baya iya yin sallah, ya tsufan da za a cire mai hankali, hankalinsa ma babu. Yanzu akwai tsohon da gaba ɗaya in ya fita a nan to sai dai an kamo shi, ya kai arzalil umuri, sai ya tafi ko ina ma zai iya zuwa je shiga ba hankali, sai ya rinka magana irin ta yara, ya zama arzalil umuri. To irin wannan rayuwar ba a santa. To amma ana cewa duk waɗanda Allah ya musu ni'ima da ilimi, ya ba su takawa da tsoron Allah, to zaga Allah yana tsare musu tsufansu, ya tsare musu yarintarsu, ya tsare musu tsufansu. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina kenan. Wannan aya tana nuna mana mataki mataki na ainihin wato halittar ɗan adam. Sai ya zo ko magana ƙasa, wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa hamidatan, a bushe ke, ƙasashiya kyamas, kamar irin yanzu kenan. Akan ce hamadatil ardu tahmudu bi dammil mim, tahmudu humudan, ƙasa ta bushe, idan yabisat, ta ƙeƙashe. Amma idan muka saukan mata da ruwa, inji Allah, fa iza anzalna alaiha alma'a, in muka saukan mata da ruwa, ihtazzat. Kalmar ihtazzat ana nufin taharrakat, sai kaga ƙasa ta fara motsi. Kamar yaya motsi? Tana bushe ɗin nan, da ta sha ruwa, an yi ruwa, an yi ruwa, kawai sai kaga washe gari ƙasa ta fara tsagewa, ta fara fidda alamar tsiro. Duk irin da yake cikinta sai ta fitar da shi. Waye wannan in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala? Tana bushe ɗin nan ko huɗa ba za ku yi ba, sai kun jira. Fa iza anzalna alaiha alma'a, sai mun saukan mata da ruwa. Yayin da Allah ya saukar da ruwa, ƙasa ta sha, ta kumbura, ta yi laushi, sai ku ɗora mata garma, sai garman nan ta fasa ƙasan nan. Sai ku ɗauko ƙwayar masara mai tauri busasshiya, sai ku sa ta a cikin ƙasa, ɗanyar ƙasa. Ku ɗauko wake busasshe, ku sa shi a cikin ɗanyen ƙasa. Ku ɗauko gero mai tauri ko maiwa mai tauri ko gyaɗa mai tauri, ku sa a cikin ƙasa mai laushi. Idan Allah ya kawo ruwa ta daki wannan ƙasar, sai ta kumbura, sai kuma ta fidda tsiro. Haka Allah yake sha'aninsa don ya nuna mana cikakken mulkinsa da ainihin isa. Wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabbat. Innal ladhi ahyaha, ko innal ladhi ahya al-mauta, innal ladhi ahyaha lamuhyi al-mauta. Kai wanda ya raya wannan ƙasa.
Da take a bushe ƙeƙasasshiya, ya zuba mata ruwa ta kumbura ta fidda tsirai, to mai iko ne ya rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa a ƙarshen ayar ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq. Lalle wannan yana nuna mana Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma lalle Allah yana rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma lalle ita tashin alkiyama, daman duk wannan shimfiɗar da ake yi dan a nuna mana cewa ita kiyama lalle za ta tashi. Atiyatun la raiba fiha, ai babu shakka fi itiyaniha fil waqti alladhi yuriduhu Allah. Lalle kiyama za ta zo a lokacin da Allah yake so ta zo. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tayar da waɗanda suke cikin kaburruka, li yuhasibahum ala amalihim, dai musu hisabi akan ayyukansu. Duk wanda kuka kai shi makabarta kuka binne shi, to ku ɗauka gobe Allah zai tayar da shi, komin shekarun da yi. Yau tun da aka yi garin nan ake binne mutane, ba a taɓa zuwa ƙasa ta ƙi karɓan wani ba. Akai abun ne, akai abun ne, akai abun ne, akai abun ne. To tun na farko da aka binne, wallahi har na ƙarshe a duniya ga baki ɗaya ba wanda ba za a tayar da shi ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tayar da mu, ya yi mana hisabi kuma ya yi mana lissafi. Ya zo a cikin hadisi a ƙarƙashin wannan aya, kamar yadda Imam Qurtubi yake ya kawo cewa lalle Allah madaukakin sarki ya wakkala wani mala'ika a cikin mahaifar mace yayin da aka samu haɗuwar maniyin namiji da mace. Sai wannan mala'ika sai ce, ya rabbi nutfa, ay rabbi alaqa, ay rabbi mudgha. Ya Ubangiji, a maida wannan digon mani, daga digon mani a maida shi gudan jini, daga gudan jini ya maida shi gudan tsoka. Ya ce idan Allah ya yi nufin ya yi halitta, sai shi mala'ikan sai ce, ya Ubangiji, zakarun au unsa, ka yi namiji ko ka yi mace. Mala'ika ne zai ga Allah, namiji za a yi ko mace, mana da ikonka da sarautarka. Idan Allah ya zaɓa ya yi namiji ko ya yi ta mace, sai shi mala'ikan sai ce, shaqiyyun aw sa'idun, shaqiyyun aw sa'idun, ya Allah, dan wuta ne ko dan aljanna? La ilaha illallah. Wannan tun kana cikin cikin tsohuwar kamalan an riga an rubuta kowa Allah ya sani dan wuta ne ko dan aljanna. Wannan hadisin da aka faɗe shi ya ba sahabbai tsoro ƙwarai da gaske, sun shiga cikin firgici da damuwa. Suka ce, ya manzan Allah, to tunda haka ne fa fimal amal, me amfanin aiki? Tunda dai an riga an rubuta dan wuta, an riga an rubuta dan aljanna, me amfanin sallah, me amfanin ibada, me amfanin kaza? Manzo Allah ce, a a, i'malu, ku je ku yi ta aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowane mutum dai a cikin ku Allah yana sauƙaƙa masa abin da aka halice shi dan shi. In kaga kana yawan karatun Qur'ani, to ka bi layin yan aljanna ne. In kaga kana yawan sallah, kai mai sallah ne, to kenan kai ana kyautata kai dan aljanna ne. Sai dai gudun kaucewar rayuwa, Allah kiyaye mu ƙarshe. Idan kuma kaga mutum baya son ibada, baya son sallah, baya son Qur'ani, shedanci yake so, shaye-shaye, sace-sace, ɗauke-ɗauke, to ba yanda za ka yi da shi, daman Allah ya rubuta shi dan wuta ne. Shi yasa yake aikin yan wuta. Akwai wanda zaka an yi hanyar shiryu ya ki shiryuwa, to ba yanda za ka yi da shi. Duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Ko ya za ka yi da shi, in dai jaki ya ga kara sai ya ci. To shi ma matsiyaci dole shaƙiyi kenan. Duk yanda za ka yi da shi, wallahi ko a gidan annabi ya fito sai ya yi shakiyancin. Ba ga ɗan annabi Nuhu ba? Annabi Nuhu annabin Allah ne, amma da yake Allah ya rubuta wa ɗansa shaƙawa, yayyayyai yana ganin halaka shi annabin, kada ɗan ya shiga cikin ‘yan wuta, ya ce, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina. Ya kai ɗana, tawo ka shiga wannan jirgi nawa, mu tafi tare da kai mu tsira, kar ka zama cikin kafirai. Amma ɗan da yake Allah ya rubuta masa shakiyi ne, sai ce a'a, ya ce ba zan zo ba. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina. Ɗa ya ce a'a, qala sa'awi ila jabalin yasimuni min alma. Yace ƙyale ni baba, ga can wani dutse zan je in haushi, ruwan bai isa ya zo ya kama ni ba, ruwan tufana. Baban Nuhu kenan ya sake ce masa, kai, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim.
Yau fa ba wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan ruwa na dufana in banda wanda Allah ya mai rahama. Ka zo ka shiga cikin wannan jirgi, shine jirgin wanda Allah ya musu rahama. Yaron ne ya ce, a ka banni, ga can dutse zan hau, ni ba zan shiga jirgin ka ba. Ka duba ɗa ya ƙi ya bi ubansa, kuma uban annabi. Kaga wannan, subhanallah, wannan musiba ce ba ƙaramar musiba ba. Kenan ana iya samun mutum na kirki, ɗansa ya zama lalatacce. Jahilci ne wai ka zo kana zagin mutum wai saboda ko shi malami ne ɗansa ya zama mashayi, ko shi malami ne ɗansa ya zama mawaƙi, ko shi malami ne ɗansa ya zama ɓarawo. Ai ba wani abu mamaki, ga annabin Allah ɗansa ya zama kafiri, ba wani abu mamaki. Kamar yadda kuma za a samu uban na banza, ɗan kuma ya zama na kirki. Ka ga uban tantirin mara kirki ne, amma shi kuma ɗan kullum yana sahun gaba a masallaci. Yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi. Haka Allah yake sha'aninsa. Yace a'a, ba zan bi ka ba ya babana, zan hau wancan dutsen. Fa hala bainahum al mawju fa kana min al mughraqina. Sai ga igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakaninsu, ta datsa tsakaninsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa, yaro tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, mala'ika zai ce, ya Ubangiji, me za a rubuta wa wannan yaro a littafinsa, dan wuta ne ko dan aljanna? Sai Allah ce rubuta dan aljanna ne, ko a ce rubuta dan wuta ne, ko yar wuta ce ko yar aljanna ne. Wannan kuma ba wani baturen da ya isa ya gane. Duk test ɗinsa da gwaje-gwajensa da kwamfutarsa da scanning ɗinsa, ba wanda ya isa ya gane. Kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka wallahi akwai Allah. Ƙarya suke tura wannan, wallahi suna da iyaka. To ba ma wannan ba, mala'ikan sai ya sake cewa, to famar rizqu, ya Ubangiji, wannan bawan Allah me arzikinsa shi kuma? Tun fa kana cikin cikin tsohuwarka ba zai ce me arzikinsa, me za a rubuta arzikinsa? Sai a ce rubuta arzikinsa noma ne, rubuta arzikinsa aikin gwamnati ne, rubuta arzikinsa kiwo ne, rubuta arzikinsa ɗan siyasa ne, rubuta arzikinsa ɓarawo ne, rubuta arzikinsa ɗan fashi ne, rubuta arzikinsa ɗan ciwa-ciwa ne, rubuta arzikin ɗan wace ce. Ko ma me ma mutum zai yi na arzikinsa dai Allah ya riga ya rubuta. Menene sababin arzikinsa Allah zai rubuta. To kaga a nan gurin wallahi ba wanda ya isa ya hana ka ka samu kuɗi in Allah ya rubuta ma. Wai a ce wai kana so ka samu kuɗi sai ka je ka kama kafan suwa ne. Wai wani ne wai yake gaya wasu wai a riƙe mu a kama mu a samu wadata. Ƙarya kake wallahi, mutumin banza. A kama ku, yana cewa wai a riƙe su a kama su a samu wadata. Yana gidan ƙasa, yana gidan kara, bai da rigar kirki, yana riƙe da dogon carbi, yana duba, yana sammu, yana tsafi, yana bugun ƙasa. Wani ya zo ya masa aiki ya bashi 1000 kamar zai mai sujada, wani ya bashi 2000 sai ya kusa mutuwa saboda murna da jin daɗi. Kuma amma wai sai ce wai ka bi shi, wai shine zai maka hanyar arziki. In kura tana maganin zawayi ba sai ta yi wa kanta ba? Me yasa take ta yin zawayi ba ta daina yi ba, wai ta magance kanta ba? To tun a cikin cikin mahaifiyarka za a rubuta in za ka yi kuɗi, za ka yi kuɗi. Shine wai Bahaushe yake cewa neman zafi baya kawo samu. Wani yanzu tun da yake neman kuɗi, tun da Allah ya yi shi buge-buge, ɗan make-make, ya buga can ya faɗa can ya buga can, duk inda za a samu kuɗi sai ya yi. Ya sai da kashin awaki bai samu ba, ya kama makaneza shi ma bai kamo ba, ya zubar, ya tsallaka ya je tsintan karmami yana haɗawa, shi ma kuɗin sun ki zuwa, ya bin awaki shi ma bai samu kuɗin ba, ya je ya fara tonon rijiya shi ma duk bai samu kuɗin ba, ya je ya yi zage-zagen 'yan siyasa shi ma bai samu kuɗin ba, ya yi duk abin da zai bai samu kuɗin ba. Wani kuma kawai yana zaune, daga tashi kawai makaranta aka sa shi, ya je karatun boko, yana gamawa ya sakandare, yana gamawa ya shiga jami'a, yana gamawa ya samu babban aiki mai tsoka, kawai sai gan shi cikin maiko, sai gan cikin haske, ga mota mai lafiya, ga gida mai lafiya, ga kwanciyar hankali, ga arziki, ga dukiya. Wancan ko yana can ba itacen da bai sare ba a garinsu dan ya samu kuɗi, wallahi bai samu wannan kuɗin ba. Shi ko wannan ba itacen da ya sara, amma kuma ga kuɗi Allah ya bashi. Kaga uba ya tashi da talauci, bakin talauci, amma ɗansa ya zo ya yi kuɗi, ya fi kowa kuɗi a garin. Ka haifi ɗan da ya fi ka kuɗi. Kaga uba ya ƙare rayuwarsa bai samu mulki ba, amma ɗansa yana tashi ya samu mulki. Kaga uba bai samu kaza ba, ɗansa ya samu. Yanzu yanzu ga ɗanka ya fi ka wadata, ya za ka yi? Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga na kurkuku yana cikin kurkuku ya fito ya zama shugaban kasa, ya gana muku azaba, ya tattare kuɗin kuma ya kama hanya ya tafiyarsa. Ya za ku yi da shi? Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Ubangiji Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Allah ya sa aljanna makomar mu. A yau a wannan majalisi namu na wannan tafsiri muna bakuntar ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan gari, Malam Muhammad Suleiman Dakiti, Allah ya kawo mana shi a nan. Bana ma ya yi mun wuf, ba zato ba tsammani. Wallahi yau ɗin nan nake cewa ni ma zan shammace shi, sai gashi na ga ya zo da cijon nan ya fi ƙarfi na, na haƙura. An yi ta Abubakar da Umar kenan. Sayyidina Umar ya ga Abubakar ya kawo taimako, ya kawo, ya kawo, ya zo ya duba shi, Umar ya je ya ƙure a dakarsa ya kawo, sai ga Abubakar ya ninka shi, sai ce daga yau na daina jayayya da kai, kafi ƙarfi na. So Malam Sule yana mana, yana man Suleiman Dakiti yana mana wato shiga ƙarfi. Allah ya masa albarka, ya bashi lada. Gashi nan insha Allah ta'ala bayan sanarwa za mu bashi dama ya ce mana wani abu, ya sa mana albarka a cikin wannan tafiya tamu, kuma a cikin wannan karantarwa. Allah shine shaida, muna kyauta maka zato Malam Sule, kuma muna maka fatan alkhairi a wannan gari. Naje Mubi, da naje wa'azi Mubi kwanan nan dab da azumi, bai fi sati 2 sati 3 ba. Duk da naje, cikin taimakon Allah, Mubi akwai addini, Mubi akwai sunna, Mubi malam akwai addini a Mubi. Amma wallahi malam, dattijan nan shi ake ta kira, yayi aiki wa Allah da yawa. Ina jin shimfiɗa da aikin alkhairi da ya a garin Mubi, ba lalle a ce mutanen garin nan sun fi amfanuwa ba. Shi kawai zaka ji ana ta kiran sunan shi. Duba surƙuƙin Mubi, duba nisan Mubi, duba kaza ɗin sauransu. Ka yi alheri, ka shuka alkhairi, kuma na fatan Allah baka lada. Don haka mutane suka yi taimai addu'a na alkhairi. Duk wanda suka san muna da alaka sai a yi ta magana ana cewa malam wani, malam wani, malam wani. To wannan shine amfanin malami ya karar da rayuwarsa a cikin da'awa da karantar da mutane. Kuma kana da insafi malam, kana da adalci. Mu 'ya'yanka ne, mu almajiranka ne, amma kana girmama mu, kuma muna jin daɗin kana girmama mu, kuma mu ma muna ganin girmanka. Kuma muna fatan Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara maka ilimi mai amfani, kuma Allah ya sa mu ci gaba da amfanuwa da rayuwarka da kuma dukkan abin da ka bari a baya, Allah ya sa masa albarka. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.